Annahu idza qala hadha al-kalam, yayin da ya faɗi wannan magana, raja Hashim, Hashim zai dawo ka'iban a taɓe min tazawuj, ba tare da ya aure Salma ba. To wannan fa ne nas. Duk lokacin da zaka yi aure, to gaskiya fa dole sai an maka hasada. Shi yasa annabi ya ce a ɓoye neman aure, amma ranar ɗaura auren a bayyana shi. Idan mai hasada ba neman aure ma hasada, wallahi idan baka san Allah ba sai ka bar Allah. Yau abin ne ya fice da tunanin ɗan adam ai. Yau abu gayi nan gobe za a baka ko jibi, in yi kuskus sai ya ce a an fasa. Sai ka ce aika wane da wane su je su gani mana, ya aka ya ce a ba komai. Sai a ce ai wane ya san sirrin gidan, aji a samu. Ya ce gaskiya akwai maganar da aka gaya mana a kansa. Iye ya ce to me aka faɗa ne? To an ce dai ga yana da wani hali ne. An ce ba namiji ba ne. Shi ne gaskiyar magana. Ba zai yoyi ba. I'i kai ba abin kai zo ka ce kai namiji ba ne. Kaga abin da zai bata ma rai ka sani, kai ba ka san namiji ba ne? To abin da za ka yi in ka je ka ce kai namiji ne ba za a yadda ba. Ko ba abin ka je ka masa tsirara ba su ga namijin naka, a to kaga abu an ce kai ba namiji ba ne, kai kuma ga ka ga namiji ne, haushi kamar ya kashe. Kana ji kana kallo za ka haƙura, ce a yi haƙuri, ba zai yoyi ba. Ba zai yoyi ba. To wa ya faɗa ya ce wani amininmu ne. Amininmu ne ya gaya mana ai ba zai yi ba, da zai yi ai da an yi. Da Allah za a ɗauke kayan nan. To abu an yi niyya rana ya ce za a ɗaura aure ka ce yi ai haƙuri. Wani kuma sai an tafi da kayan ɗaura auren. An ji an zauna sai ya ce abin ne akwai matsala. Eh a'a akwai maganar da muka ji yaya kai kuma tun kana yi da ƙarfinka ai ga goro mun za duk ba wannan ba ne mu fa mun fasa. Mun fasa kuma. Kana jira a gida nan an girka abinci. Sai ma waya kir. Wani ya ce na'am. Wannan shinkafan nan da aka daura na walima an daura ya ce eh ga munan muna yi ma ce to dan dakata abin fa bai yoyi ba. Ye? Ko an zo ne ya ce ba abin ka zo ba ne yayi ba abin ka zo ne abin dai dole dawa za mu yi. Kai kuma ka buga waya abokanka da yamma duk za su zo. To wannan bakin cikin fa in ba sa abu wallahi tallahi. Ya ga ya ce to wane ne abokinka ne wane ya je ya kai tsirgunka. Wallahi ya ce ba zai yi ba ɗaura aure da kai kana da matsala. To yanzu ka ce Allah ne ya hana ka? Shi ya sa in ba Allah ne ya taimake ka ba. Gai Allah ne ya hana, amma wallahi har abada ba za ka manta da Allah. Yanzu wane zai mun haka ba dama ka ce Allah ne mun haka, a wane zai mun haka? Eh wane zai mun haka? Kafin mutanen su zo ma ba za ka je ka same ko ku je kotu ko a yi doke-doke. Ai burinka ya cika ko? Wai burinka ya cika ko? Kaza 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 burinka ya cika, mene na buri na ya cika ba kai ba ne? Wannan matar ta kama haka kai mata. In ma kotu ne ko ina ne mu je ai kai dole mu faɗa za a zo ne kuma muna haka ba zai yi ba. Duk abin da za ka yi kai kuma wani munafikin zai ce ka rabu da duk abin da zai yi. To nan gaba lamar ya rikice nan gaba yanzu ka isa ka gane Allah ne ya hana ka. To yasa aure idan kana neman aure da farko shi aure abu biyu ake tadda hasada. In dai a neman auren kai lamun lafiya sun mulka gama to ƙarshen fa sai ka dage fa zai kyau. Wannan hasadar da babu a farkon a ƙarshen tana nan. Idan da farko ta ci ba ta ci ba da haka aka yi to an kore hau ɗin za ka zauna lafiya. Abi sai ka zaɓi ɗaya aure. In ka nema da farko amma hasada da ƙarshe za ka huta. In ka ƙi yarda kana gani ka yi ƙalauta kuma ƙarshen hima akwai. Shi ya sa aure kafin ka tunkara ka dage da addu'a. In za ka yi aure babu ba ka yi addu'a ba ka daure ka yi li'ilafi kamar 70,000. Allah wannan aure da muka yi, a addu'ar aure ba guri ɗaya ke yi ba. Addu'ar aure sai ka raba gida bakwai. Na ɗaya ita yarinyan kanta sai ka roƙi Allah, Allah ka kare ni da sharranta.
Ita ma da nata. Idan ka yi nata ka gama kuma sai ka roƙi Allah, kai kanka zuciyarka da sharrinta, Allah ni ma ka kare ni sharrin zuciyata. Nawa? Biyu. Sannan abokan adawa ka nemi kariya ga sharrinsu. Nawa? Uku. Sannan ka nemi kariya ga sharrin 'ya'yan da za ka haifa. Nawa? Ka nemi kariya ga sharrin dangin yarinyar. Ka nemi kariya ga sharrin danginka. Sannan ka nemi kariya ga shedan. Bakwai ya cika? To kowanne sai kai addu'a mai zaman kansa, sannan ka ɗan samu nutsuwa. Bari in gaya ma gaskiya ka ji. Eh mana, to ga a Kano kana gani duk wanda kaga ya mutu ba matan ne ita za ta kai ba. Ita sharrinta ba zai fito ba, tana nan laf kamar yar yaɗi ya ji ruwa. Amma ran da ta ƙyanƙehe ma ‘ya'ya uku ko huɗu kace za ka mata kihiya, to wallahi idan ta turnike sai ta fi dage tashin hankali. Ta ma ƙyanƙyasan ‘ya'ya uku ko huɗu da can da farko da zafi-zafi baka mata ba, kai kuma da zafi-zafin ka ƙi mata, to da ƙarfe da zafi-zafi ake me, to ka bari ya huce. Abin da bata sani ba, shekaranta wajen 5 tana zaune lafiya, rana ɗaya za ka ɗora mata wuta? Ai ba zai yi. Ana cikin ɗan jin daɗin nan za ka mata kihiyar, sannan ma ta ɗan goge da kihiyar. To kaga wannan ba za ka ga rananta ba sai za ka mata kihiya. Su kuma 'ya'yan ba za ka ga sharrunsu ba sai uwar tasu sun ɗan girma ta fara ɓata mare ka ce za ka sake ta ka ga sharrin 'ya'yan. Eh baba, yanzu yadda za a yi fa nan gidanta ne, ba inda za ta lace in ka sake ta, ba inda za ta. Eh nan ai tana da gado, ba inda za ta zauna ɗakin ta za a ce. Dirka shi kaga ka game da herin yaya wayan gaya ma ka ji. Kai ka bar gidan ba zai ba, ka sake ta ma tana gidan, gwara ma kuna taron. To ta ce an ce gidan sun ya za ka yi da su? Ai ba zai yi ba. Ba aure ka dinga addu'a, matar tana addu'a, kai kana addu'a da haka fa wallahi in kuka yi aure babu babu sai kai shekara 7 kana addu'a. Sannan inda rabo sai a wanye lafiya, in babu shedan ta nan zai biya mai da 'ya'yan shegu. Yi mana kai da kanka kana wa 'ya'yan addu'a na sharri, da ka buɗe baki ka ce shege, mala'iku sun rubuta dan halak ne, kuma ka ce masa shege. Idan kuma ka ce mata shegiya, to dan duk abin da za ta haifa ma za ta haifa ma shegu kenan. Shedan zai fur da bakin ka ce mata shegiya, kana hegiya, to yayanka kuma ya kaga matsayinsu. Ko kuma ka tsallake ka ce mata yar iska, za ka faɗa mata, sai ka faɗi kalmomin da ma ka sake ta ba, ka san ma ka sake ta ba. Nan gaba burin shaidan ya cika, ga tsammanin kuna da aure ba ku da aure, duk ɗan da kuka haifa kuma shege ne. Eh, shi yasa wani yaron ka kalle shi da idan basira, gahi da uban, amma halin za a ganin shege ne ai. Uban ne ya riga ya furta maganganun da ma ya saki uwar bai ma san ya saka ba. Kaji Allah ya gane da mu. To wannan kaɗan kenan daga sharrin Iblisu, sai a dinga kiyayewa. To kaji daga nan Salma ‘yar Amru, ‘yar ƙabilan Nijariyawa ta faɗi wannan magana. Ƙala rawi mai ruwa nan ne ko ba mu zo nan ba. Ƙala rawi mai ruwa ya ce da mu, falama asuba hasiba, yayin da asuba ya waye gari cikin ikon Allah, da kala alaiha abuwa, babanta ya sai higo gunta, gun Salma shi ne Amru. Fara'a uban yana zuwa sai ta da ita tabaki tana kuka, wata saƙo biya da tana haka, lamar ya ɓaci, tana yin haka, ga kuka tana haka. Wahiya fi mihnatin, sai uban ya ganta tana cikin jarraba azimatu mai girma, wahiratin ya tsinkayo ta, tana cikin ɗimuwa shadidatu mai tsanani. Faƙala laha abuwa, sai babanta ya ce da ita, ya Salma, ya ke Salma ‘yata, wa mallazi hala alaiki min albala, wani abu ne ya sauka gare ki ne dangane da bala'o'i? Wa inna hadha yau, kuma alhali gahi wannan rana irin ta yau, ya kunu bi farwi, yau ne ranan farin cikinki, Wasu rurki da ranan ƙara murnanki. Ƙalar Salma, sai Salma ta faɗa ‘'yar Amru, ta ce, ya abati, ya babana, la ta zai ni hamman, duk Allah baba kar ka ƙara min baƙin ciki, wa gamman da babban baƙin ciki akan baƙin ciki na, kar ka ƙara min. Wa gada farata ne a dama baba kai kunyatar da ni, kai ka riga ka kunyatar da ni. Wa shaharat amriya, gayi nan ka bayyana lamarina. Wata ridu yanzu a baba kana nufi an ta zawaje ne ka aurar da ni birajulin ga namijin da a gurin yaƙi ba sadauki ba ne, jabanu inda liƙayil abdala, ahe idan ya gamu da sadaukai noƙewa yake, malulun nisa'i mai ƙosawa ga barin mateku, kasir ɗalaƙi mai yawan aure saki, shine kasir ɗalaƙi mai yawan shika, wata da wuji da auratayya. In ka haɗa shikan da auratayan sai ka ce mai yawan aure saki, da ka ce da bahu ya aure saki ya sani. Bakilin biɗa ahe mutum ne mai ƙaura wajen abinci. Fala ma sami abuwa, yayin da babanta ya saurari wannan magana, zalika da kalamu, wannan magana mina a gare ta, rahika sai Amru yayi murmushi fi waje ya a fuskar Salma, rahakata murmushi amman algarabu na fushi. Wa qala, sai Amru ya ce da ita, wallahi na rantse da Allah, ya Salma, ya ke yata, ma bi hadha rajul imma zakartuhu shay, duk wannan abin da kika faɗa babu ɗaya daga mummunan wa'annan sufofi ga wannan mutum, duk abin da kika ambata ba ɗaya a tare da shi. Haza malihul waje, wannan wanda zaki aura fa Hashim ne dan Abdul Manafi, malihul waje mutum ne mai mandantuwa wajen fuska. Walaysa lahu manazir, ba yi da munaziri fil judi a kyauta, a kyauta ba yi da gami. A duk duniya ba wanda za a gama ya ce da kyauta irin nasa, babu shi. Ba wanda zai yi fito na fito da shi wajen kyauta, babu. Wal ƙarami da karamci. Wa inna ma sumiya Hashim, abun ma yasa aka ambace shi da suna Hashim, li'annahu domin shi awwal man hashama sarid, shine farkon wanda ya fara tara abinci lire bani ga baki. Wa ma qauliki, amma kin ga faɗin ki Salma, innahu da kika ce cewa yi malulin nisa'i mai kosawa ne ga barin mata, kasir dalaki mai yawan shika ne, fa inni mudaliyun ala kabarihi, ya ce kafin ma na yi hirye-hiryen ɗaura miki aurensa ba na yi tsinkaye ga labarinsa, ni ma na kira na tambayi labarinsa. To haka ake son uba. Idan za ka ba da ‘yarka ba kura haka ka ɗauka ka ba mutum ba, ka ɗan kirawo ka ɗan tambayi sirri, yaya mutumin nan yake ne, a ɗan tambaya ji, ai kaji kaji kaji. Sai dai abu biyu in akwai su to ba a iya tambayan sirrin ma in yayi yawa. Na ɗaya, abu biyu suna rufa mutane asiri in yayi yawa. Abu uku wannan ana tare da su asiri yana ruhuwa. Na farko rufin asiri arziki. Wane mutum, kamar bakin nan da suka zo mana, kana da kuɗi, in kana son yawa zai tambaye sirrinka. Kurin Allah Allah muke ka aura tukun ka tafi. Yi mana, ayin akwai kuɗi ba tambayan sirri. Kuɗi malam baka san shi ba ko? Kiyaye kanka. Wanda suka san shi sun kai san san shi. Wane mutum? Idza kunta zamalun wa anta muhabbabun wa kalamuka maqbulun fa hukmuka jaizun. Basabce ne gaya mana, wa in kunta zai faqarin wa kalamuka naqisun. Wa in kunta zai faqarin, idan talauci ya addabe ka, ai baka da cikakken magana ai. Yi mana. In dai mutum ya magana, kalamun bila malun kalamun murayya'un, hayatun bila malun hayatun muzallatun. Wa in kunta za malun wa anta muhabbabun wa kalamuka maqbulun fa hukmuka jaizun. Wa in kunta zai faqarin fa kalamuka naqisun. Hayatun bila malin, a rayu ba dukiya, ka aika rayuwa da a cikin tuntube ka yi ta. Wane mutum? Babu abin hannu ka rayu, a rayuwa an yi ya tuntube. Yi mana, idan ka kira ɗanka yana na'am baba, na'am.
Ana rige-rige, wannan yaro ya zo da gudu, ni baba ya kirawo, ni ya kirawo, akwai su. Wane mutum rige-rige za a dinga yi maka. Yi mana. Kaji dalili kenan. Hayatin bila malan hayatin muzallatun, kalamun bila malan kalamun murayya'un. Malam, ayi magana ba kuɗi, ayi maganan nan kamar tsumma ce jefafiya. Yau yawan magana ba kuɗi, wa zai saurare ka? Sai an ga maganan malami ne kana ala gafata malam. Ayi wani abina da na samu, wallahi aka ɗauke min abin ɗina, ya ce to shi ne na zo za a min addu'a, yana to ina so kuma a roƙon min Allah, Allah gata malam matsa nan kusa, sannan malam matsa kusa, malam Allah ba da lada. Aka ɗauke min kaza da kaza da kaza, ya ce to bayan nan fa, tun inda malam ya fara ce maka bayan nan fa, kurin kaɗan yaka da aljihu, yawwa kaɗan sa hannu haka, to zai ce iye ƙarasa maganan, zai ce daga ba kuɗin hannunka ya yi ga aljihu. Malami ba ya ce yana gaggawa zai yi tafiya, an kai haka wallahi ba zai iya tafiya ba. Ko gobe ne ina so in gwada muku wani sirri, in ka ba akar makallawa an ja kaf ɗin mota za a rufe, akar makallawa ga malam wani yana magana, kaɗan ya haka zai ji ka, kar ka yadda ka miƙa masa hannu, ka yi haka da hannu ɗayan, sai ya ce ku tsaya mu gaisa da bakon nan, ku tsaya mu gaisa, ku tsaya mu gaisa. Sai ka ga an ɗan jira. Mutane suna alaga ta malam tafi mai ce a ku tsaya, ai bako ne, ai dole a girma bako, malam zo ka yi bayani. Wannan hannun zai ga aljihu. Wai mu koya muku yadda ake ɗaure malamai suna gaggawa. A wani mutum eh kun kuna magana da malam kuna fira yana ɗan gyangyaɗe haka, eh kana haka ka nemi wani takarda fara ta holo ma kana ɗan dannewa, yana ɗan ƙayau ƙayau, to wallahi wannan gyangyaɗin sai ya farka. Yana ɗan jin ƙara, bai san a inda ƙaran yake ba, in dai ƙaran na takarda ne to za a ga ya daina gyangyaɗi. Allah ya ba shi daraja. Ko a yanzu da aka zo ƙarshen zamani da aka ce ba su da daraja, suna da shi. In Allah ya baka kuɗi, mukulin aljanna haka aka baka shi. In ka ƙi higa kai ka ƙi. In dai ka ƙi higa kai ka ƙi. Idan ko kai rayuwa, ciyaman ne da kansa ya zo? Da mu fan sarrafa anhu, Iblis ya juya a yi gaba ne can ƙasa. Fa su ba su ba ko? Sai babanta ya tadda ita, fala ma su ba su ba, da kala alaiha abuha, babanta ya yi gagunta. Fara'a ya ganta, ta baki tana yin kuka, wata sabaku biya ɗaya, tana buga wannan hannun nata akan wannan. Ya same ta. Azimatu mai girma, wahiranta da ɗimuwa, shadidatu mai tsanani. Faƙala laha abuwa, sai babanta ya ce da ita, ya Salma, ya Salma, wa man ladhi hala alayki min albala, wani abu ne sauka dangane da ke na dangane da bala'o'i. Wa ina hadha al-yawm, ala hali cewa wannan wuni yakunu bi farke rana ne wanda zai zama ranan farin cikinki wa sururuki da murnanki. Qalar Salma, sai Salma ta ce, ya abati, ya babana, duk da ya ce ya abati amma akwai ya a ra'ayi, ya babana, la tazidni hamma, kada ka ƙara min bakin ciki, wa gamman da babban bakin ciki, wa qad farata ni, ala hali baba gahi ka kunyatar da ni, wa shaharta amri, ka bayyana lamarina, wa turidi yanzu ahe kana nufin an tazawwaja ni bi rajulin zalil fil harb, zaka aurar da ni ga mutumin da ba mai ƙoƙari ba gurin yaki, jabbanin matsoraci ne, inda liqa'il abdali, yayin da ya karau da sadaukai, malulin nisa'i, mai kosawa ne ga maceku, kasir dalaki wata zawi, mai yawan shika da auratayya, bakilin bid'an. Falamma sami'a abuha zalikal kalam min hada yaka fi wajhiha, ya bata dariya a fuska nata, rai haka da garabi gariya irin na fushi. Faqala ya ce, wallahi ya Salma, ya ke Salma, ma bi hadha ar-rajuli mimma zakartahu shaw, kin ga wannan mutumin duk abin da kika ambata babu wani abu. Haza malihul wajhi, mutum ne mai mandantuwa wajen fuska, walaysa lahu manazirun, ba yi da abokin fito na fito Fil judi, wajen kyautai, wal ƙarami, da karamci. Wa inna ma summiya Hash, abin ma da yasa aka ambace ya Hash, li'annahu awwal man hashama sarida lirayfan, shine farkon wanda ya tara abinci gaba. Wa ma qauluki, amma faɗanki, innahu maludun nisa'i, da kika ce mai yawan kosawa ne ga mace ku, kasiru dalaq, mai yawan shika. Fa ne madalilin ala kabari, haƙiƙa na yi tsinkaye dangane da labarinsa. Ma dalaka imra'atun, bai taba sakin mace ba, aka za haɗe ya riƙe ta tun da yake kaɗin ko sau ɗaya fi umrihi, daga rayuwansa. Wa qauliki, amma faɗanki, innahu jabbana fil harbi, da kika ce da hi matsoraci ne wajen yaƙi, kawarin mai noƙewa ne inda liqa'il abdali, yayin da ya gamu da sadaukai, fa huwa wahidun fi asarihi. Gaskiya zan gaya miki, a zamanin sai shi kadai ne. Wa faridun zamanu, a zamanin sa ma farda ne. Wa qalilun misluhu, kadan ne ma ake samun misalinsa fi shajata, a sadaukantaka. Wa innahu, yanda sha'anin yake, maruhun inda nas, agun mutane ma an fi saninsa bil hurubi, in yaƙi ya kai yaƙi sunansa bil mautu sahibu, mutuwa ne mai sauka, haka ake kiran Hashim. In yaƙi ya kai yaƙi sunansa mautu sahibu, mutuwa mai dira. Wanne jamu saƙibu, tauraro ne mai hudawa, haka ake kiransa, kuma haka ake kiran jikansa. Da Allah ya ce wanne jamu iza hawaye, to ana nufin Muhammadar Rasulullah. Ka ji karama, shi annabi ya ke kira da najamu, wan najamu idza hawaye, ya ko kuma wan najamu saqib annabi ne. To nan yi ma Hayim sai da aka kira shi da annajamu saqib, tauraro ne mai hudawa. Abin da yasa yi ko aka kira annabi da tauraro ne mai hudawa, akwai dalili ai, wanda dole sai kun karanta littafin tarihi. Wani sarki ne yayi mafarki wanda ana kiransa da Bukuta Nasar. Da lokacin da Bukuta Nasar yayi mafarki, ya kirawo annabin wannan zamani. Da ya kirawo annabin wannan zamani, wani kaunin an ce Sanaharibu ne ya yi mafarkin, sai kira wannan annabin zamanin, ya kira malaman, ya ce kai jama'a da malamai, fa na yi mafarki, amma na manta mafarkin da ne. Kurin ku je ku tuna min mafarki na kuma ku fassara min shi. Ya kira malami 70, mafarkin da ne, ya ce na manta, amma ku tuna min, ku je ku tuna mafarkin nawa, in kun tuna kuma ku fassara min. Sai malaman suka zo gunsa suka ce ranka dai hakan zai yi? Ya ce an ba zai waye, zan sare wuyanku. Ko bar ni a cikin bakin ciki, ai gwara ku yi ga bakin ciki, gwara mu yi ga bakin cikin tare da ku, ni na bakin ciki, ku ko kuna lahira, zai fi sauƙi. Wallahi ya ce idan ba ku tuna min mafarkin nan ba, duk zan tsinke wuyanku. Aka kira annabin wannan zamanin, ya zo ya ce aka yi haka, ya ce a to annabin Allah tana min gaskiya, idan ba tana min zan yi abin da Allah baya so. Ya ce har kai zan gama, kurin ni dai a sanya da za a yi tuna min mafarki na. Annabin ya ɗauka, aka ja aka fara nafulfuli, aka fara addu'a. Aka dawo, annabin ya zai ce to sarki, mun tuna mafarkinka. Wasa ma kure yake samu. Mun tuna mafarkin naka, ya ce. Ya ce to ya mafarkin? Ya ce ya mafarki kai, Allah ne nuna ma wani gunki, gunkin da ka kalle yana tsaye a kan kafafunsa, amma kan gunkin na zinari ne, daga kan zuwa ƙirjin kuma na azurfa ne, daga ƙirjin zuwa cikin kuma na tagulla ne, daga cikin zuwa kwankwason na baƙin ƙarfe ne, daga kwankwason zuwa ba ni labari zuwa ƙaurin nan shi kuma na dutse ne, daga gwiwan zuwa ƙafa shi kuma gunkin na baƙin taɓo ne. Ya ce eh, haka yake. Kana tsakiyar kallon gunkin sai wani tauraro ya zo, da ya samu ya zo ya dagargaje yi da zinarin da azurfan da tagullan da baƙin ƙarfen da wannan dutse-dutsen da taɓan, duk ya zama ba a gane komai. Ya ce wannan shi ne mafarkina. Ya ce abin da ya rage sai fassara. Abin da ya rage, ya ce sai fassara. Ya ce to abin da aka nuna ma a mafarkin, wanda suka gabata na bayan kan mulkin nasu Na farko farkon mulkin su hi aka nuna zinare, sun yi mulki, sun ji daɗi, sun tsaya, sun ji daɗi a duniyar. Wanda suka zama halifan wa'annan su ne suka zama azurfa, mulkin su bai kai na wancan ba. Wanda suka sake biyo bayansu su ne tagullan, ba su kai azurfan daraja ba. Wanda suka biyo baya su ne bakin ƙarfe, ba su kai tagullan ma daraja ba. Wanda suka biyo baya su ne suka zama dutse, ba su kai ƙarfen ma daraja ba. Yanzu kai kanka da kake yau, kai ne bakin taban. Shi ne yanayin mulkinku da iyayenku aka nuna muku. Wannan tauraron da kaga ya dannu ya dagargaza su, annabi ne na ƙarshen zamani, annabi Muhammadu. Idan ya zo da mulkin iyayen naka da na kakannin naka gaba ɗaya zai dagargaje ya rusa su, ya mai da ku ɗaya, wanda ya daraja sai wanda ya bi shi. Shi wannan tauraron da kaga ya faɗa gunkin nan ya dagargaza, to yi ne annabi. Sai ƙur'ani ya fassara mana da ƙul ja al-haqu wa zahaqa al-batila. Kaga wannan gunkin an ragargaza shi, innal batila kana zahuqa. To yi yasa aka ce da annabi annajamu saqibu, tauraruwa mai hudawa. Kaga yanda ya zo ya baje gunki. To yi ma wannan ana kiran kakansa gurin yaƙi da annajamu saqibu, in ji baban Amru, in ji baban Salma, ‘yar Amru ita ce mahaifin nata Amrin ya faɗa haka. Sai ya koma yawa Hashim kirari, ya ce ana kiransa wannan jamun saƙibu da tauraruwa mai hudawa. Ƙalar Salma, sai Salma ta faɗa ‘yar Amru, ta ce ya abati, ya babana, lau ja'ani min indihi rasulun, da ni a gunsa za a ce mun manzo ɗaya ne ya zo, laƙulu zai ce innahu aduwwun hasid, da masinja ɗaya ne ya zo ya bani labari, to da sai na ce wannan maƙiyi ne mai hasada ne. Illa annahu, sai dai cewa ja'ani, wanda suka zo mun minu a gunsa ba mutum ɗaya ba ne, isna ne, mutum biyu ne ba suka zo mun. Kullu wahidin ya ƙulu maƙalar awwal, kowanne ya faɗi maganan da na farkon ya faɗa. To kaji a zahiri ne biyu, amma mutum ɗaya ne, ba ma kuma mutum ba ne, shaidani ne, shaidani ne. Mutum ai za ta ce hi mutum ne, ya ce ba mutum ɗaya ba ne ya zo, da zai ce maki ne mai masa hasada ne. To bayan Salma ta faɗi wannan ta gama, sai baban Salma ya ce, faƙala abuwa, sai babanta ya ce wallahi na rantse da Allah, ma ra'aynahu arsala rasula, wallahi muna zaune a gunsa tun da mu ba mu ga ya aika manzo ba, wala jaa min indihi kabar, a gunsa wani labari bai zake mana ba. Sun makaraja abuwa, kaji sai wannan baban nata ya fita min indiya a nan gare ta, wata rakaha, babanta ya bata fiye hammiya a bakin cikinta, wa gammiya da babban bakin cikinta, wa kada saha inda ha, alhali wannan magana ya riga ya zauna. Ƙaunin Iblis, wannan maganan Iblis al-mal'unu la'ananne, wa kaza bi aqaliya, dan hedan din ya riga ya riƙe mata hankalinta. Kaji hedan yanda yake. Wa kana shaydanu, hiko shedan fi zalika zamana, a wannan zamani, yazharu linnas, yana bayyana ga mutane jaharan a bayyane, waya kuzu bi uqulihim, yana riƙe hankulan mutane, waya amruhum, yana umartansu, waya nahahum, yana hana su, da irin nasa umarnin da irin nasa hanin. Shi umarninsa ai sharri ne, haninsa alkhairi ne yayi. Shi ne za ƙur'ani ya faɗa almunafiquna wal munafiqati ko ba'ruhum min bar ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiruna aydiyahum nasullaha fa nasiyahum. To in ka ji an ce shedan yayi umarni, umarnin nasa sharri ne. In ka ji an ce shedan yayi hani, hanin nasa kuma alkhairi ne shi. Dan ka dinga gane halayyan shedan. To kun ji yanda umarninsa da haninsa yake. Waya zanu, mutane suna tsammatar masa da cewa min bani Adam, sai a yi tsammanin cewa ko yana daga ‘ya'yan annabi Adam ne. Haza wannan wa Hashim, shi ko Hashim La ya lau bi shay'in min zalik, bai san abin da yake faruwa ba tsakanin Salma da mahaifinta da irin abin da shaidan ya zo ya kitsa mata. Wa kana qad awala ala kudbatiya, dan hiya dogara ma kan neman aurenta. Qala rawi, mai ruwa ya ce da mu, summa inna Salma, sannan ita Salma ɗin nan karajat, sai ta bata fi ba'a da hawaii a shayin bukace bukacenta, wa hiya mushaqatu, kuma tana bege ila nazara Hashim, ta ga Hashim da Allah ya nuna isarsa da iko da kudura na Allah. Fa jama'a Allahu bainahu wa bainaha fi dariqi, sai ga Allah ya gama tsakanin Salma da Hashim. Salma tana tafiya, Hashim yana zuwa cibas, sai Allah ya gama tsakaninsu akan hanya. Wa kana qad waqa fi qalbiha min hubbihi, tana gani kuwa sai Allah ya jefa wa san zuciyar Salma san Hashim shehun azimin, yadda take son Hashim san yayi girma. Idan ba a iya faɗa shehun azim kurin, sai dai ka ce al'amarin san ya girmama. Wa kana zalika zaman, a wannan zamani kuwa la tastahin nisa wa minar rijali, su mata ba sa kunyan maza kamar na yau. Wala yadrubna alaihin alhijabu, ba sa ayan tsari ba. Dama sai da annabi ya zo ayan tsari ya bayyana. Ilahi na ba asallahu.